Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu Alasan Kosau daga Maradi. Masha Allah, dukkan marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, waɗanda suka rage mu Allah sa cika da imani, mu da muka makar Allah ka ba mu guzurin da su. Masha Allah. Abu Alasan Kosau mai bada tarihi. Masha Allah. To yanzu ake so in bada bayanin Tambarin kenan Arewa. Masha Allah. To yanzu sai a sa mana Tambarin Arewa. In ana son tambarin labarin Tambarin Arewa, ita dai na ce muku Tambarin Arewa haɗaka ce. Masha Allah, wanda shi Tambarin Arewa, in ka diba a ta farko Abuya Z E iya re masu kwalliya, kuma a ce 'yan ruwa. Masha Allah. Don ta Tambarin Arewa ya ƙunshi abu uku. Wasu suna ce mishi da farko na ce mishi a irwa, wanda ake ce mishi a ir abu ya zan na iyare masu kwalliya, ko kuma a ce 'yan ruwa kenan. Masha Allah. Kenan Tambarin Arewa in ka diba akwai fata, akwai kuma macijiya. To in ka ɗauko fatar za ga akwai gida tara, don haka ake ce ma Gobirawa 'yan tara ne, ɗaki tara ke da kwai. Masha Allah. Shi wannan ɗaki tara ta yaya za ka gane shi? In ka ɗauko ga tarihin na jikokin jikoki, ka ɗauko babban riga wadda marubuta suka yi, za ga in ka diba gabas ka buɗe ta, za ga akwai aska shidda tana diban kudu, uku tana diban arewa, wadda ake cewa aska tara. To wannan uku ɗin cikin jikoki ne, za gani akwai Gobir, akwai Fatima, akwai kuma Khadija Mangu. Masha zari a Khadija Mangu. To shine aska uku ta diba arewa, aska uku shidda ta diba nan wanda ake cewa Katsina, Daura, kamar Hausa bakwai. Cikin Hausa bakwai guda ɗaya ta bi wajen baba wanda aka ce Gobir, sun ɗauki sunansa na Gobir suka bi inda babansa yake. Masha Allah. Kenan suka koma tare da zari'ar Fatima da zari'ar Khadija. Masha Allah. To shine za ganin aska uku tana dibin arewa, aska kuma shidda tana dibin kudu. Masha Allah. Kenan cikin Hausa bakwai ne. Masha Allah. To cikin aska shidda, aska uku akwai Gobir, akwai Fatima. Ita kuma tsatsan Fatima jikokin suka ta suka yi Gubawa can, abin da aka ce 'yan ruwa, wanda an haɗu da 'yan ruwa waɗanda ake ce Mazabarmawa, wanda aka haɗu, wanda aka ma yaran suna Zarma Ganda, wanda harshe biyu ne, Zarmi Hausa ce, Ganda kuma harshen su ne wanda suka zo da shi, wanda ake ce mishi Zarma Ganda. Zarmi tsawon ruwa tun daga farkon su har ƙarshen su, Ganda ƙasar su ce ko tasu ce. Masha Allah. Da ba nan ne Nijar ake ce musu Zarma Ganda, amma haɗuwar wannan tsatsan Abu Yazid ɗin da Fatima bugajen nan Abzinawa wanda suka je haga ruwa, kuma can sun haɗu, akwai filin Ige, akwai kuma in ka duba Doso, duk abin da ya shahi zari'ar tsatsan Abu Yazid ne da Fatima wanda aka tafi can cikin aka yi Zarma Ganda. Masha Allah. Nan kuma in ka ɗauki ita Khadija Mangu, masha Allah, za a ganin tsatsanta ne shi ma ya ratsu can wanda aka je Niamey, za a ganin an tar da Arawa. Masha Allah, masu caga huɗu. Dama na ce maka ita Daura ma tana da yan uwa Gwari, Cuwari, Gwandari. To ita Khadija Mangu ta ɗauki yan uwanta na wajen Daura ma, ita ma ta yi wannan caga guda huɗu ɗin. Masha Allah. Duk ƙabilar da ka ɗauko, in ka ɗauka cikin Tambarin Arewa, za ga inda aka samu tushensa. Masha Allah. Ita Khadija Mangu a cikin jikokin jikokinta ne aka yi Banza bakwai, wanda aka yi Zamfara, Kwararrafa, Kebbi, Warin, Yobe da sauransu, wanda ake cewa Banza bakwai. Masha Allah. To nan kuma aska shidda za a ganin an yi Katsina, Daura, Kano, Rano, Zaria, Kaduna da sauransu. To duka waɗannan sarauta ce ta huka wadda ake cewa ta kurabo, takobi bau mai walƙiya, wanda kamun aje zahinsa har ya wuce, shine takobi bau. Masha, takura bau wanda ake cewa takobi bau, wanda ana cewa ta uba. Masha Allah. Kenan an yi sarauta tara wanda ana cewa tara ta Gobir. Masha Allah. To kenan A taƙaice ne zan baka wannan bayani. In ka ɗauko wannan fata wadda ake ce mata buzu ko a ce mata agalemi, ko kuma wadda su bugaje ana ce mata awailan, buzu ɗan awailan, goyon fata, fata da aka ga ko ya bugaje, masha Allah. Kenan suna cikin ɓangaren Fatima. Kenan an ɗauko za ganin tarihin suna ta hanyamel, saboda ba su ɗauka wajen babansu in suka sa wando kenan wajen Abu Yazid da Larabawan za a ɗauke su Abzinawa kenan. In kuma suka ɗauki wajen mahaifiyarsu za su ta hanyamel, saboda 'yan kasuwan nan ne masu tawa tarago tarago, wanda na sha garanta muku wanda ake cewa raƙumi raƙumi jalollo kawo kanwa in kai ka, wanda aka ake cewa mu 'yan biya na sallah abzin kowa zo da ini sai kwan, wanda ake cewa wannan na dai dai dai, wadda ana cewa aka kika aure wata kabila tana cewa wannan mai hawan sannan da yana tayar turansa kenan, wanda yana hawan ƙaho ya ladabtar da shi kenan, ya ce a hausa. Kuma ana yanka shanu a yi fata a gidaje, a yi sutura, ana walki fatoci kala-kala akwai. In ka je Dogon Dutse za ganin wajen al'adar su kenan, za ga an tayi da katan sa toran sa wajen da ake zuwa wurin dan dutsen nan da ake ma addu'a duk mara gaskiya yana bayyana. Kenan wani Dogon Dutse ne kenan, dan dutsen nan karaman ana ce mishi dogo, wanda suke cewa aljannu ne. Sun ɗauki wajen al'ada ta wajen uwa ce kenan. Ka san ita Daura ma bijimushiya ce, mutanen Annabi Musa da ta musulunta kuma Maryama, dan gidan Annabi Musa akwai Maryama kenan. Ita ta shahi wani ɓangare kenan za ta tafi ga Annabi Musa, masha Allah. Kuma wani ɓangare za ganin za ga ta tafi Masar, masha Allah. Da yake ka san mutum kaka huɗu gare shi, in ta tafi Masar za ganin tun daga Annabi Suleiman Bilkisu, za ganin ta tafi ga inda Lamarud, kuma za ganin an tafi ga Annabi Nuhu, masha Allah. Lokacin da aka yi ruwan tufana kenan, lokacin da aka tsallace da matar shi, shi bai to ya halaka shi Kan'ana din kenan, matar shi tabba daji wadda ta renu cikin namomin daji. Za a ganin dan haka nan ita Daura ana ce mata ma giwa, masha Allah. Za a gani ana ce mata giwa, masha Allah. Kuma nan wurin za a gani ana ce mata mai damasa, masha Allah, ko zaki, masha Allah. Akwai poem da yawa yana nan na Hausawa wanda yake ba da abubuwan da dama ne. Kenan tarihin tambarin Arewa wanda gidan sarauta ana yi, masha Allah, shi ne ake cema tara ta Gobir, masha Allah. Babban riga ta bayyana shi aska tara, masha Allah, mai hukan yanka kenan, wanda aka yanke macijiya, wanda Turawa ke cewa ma kenan aljannu ne mutanen nan. Shi Abu Yazid da ya zo balaguran nan da ya zo ya yi mata uku. Farko ya auri Khadija Mangu, ita ya Arawa da Adrawa, kalkashin su ne tsatson su aka yi banza bakwai, masha Allah. Na biyu ya auri Iyare Daura mu din, masha Allah, kenan aka yi Hausa bakwai, masha Allah. Wadda na ce muku akwai Gobir, akwai Katsina, Daura, Kano, Rano, Zaria da sauransu, masha Allah. To shine ake cewa Hausa bakwai tsatsan Daurama, masha Allah. In ka duba nan arewa kuma za ga ya auri Fatima, ita Abzinawa tsatsanta, tahiya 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 ta tahi ta gubawa har aka je gaba yan ruwa, Zabarmawa kenan, aka yi auratayya da dama. In ka diba fim ɗin Zabarmawa za a gani akwai dogon macijiyar nan cikin ruwa ta hana su shan ruwa, wanda aka ce sai an ba ɗan sarki. Shi ɓangaren Gobir ɗin ne, tsatsan Gobirawan ne, wanda aka zo aka yi musu magance wannan dogon maciji, wanda za a ganin shi Abu Yazid ɗin nan, nan rijiyar Kusumbo, kuma an tar da macijiyar nan ya kashe ta, masha Allah, wanda har ya aure Daura ɗin ma. Can yankin Zabarmawa ma an samu ga rashin ruwa akan dogon macijin da ya hana shan ruwa, wanda shine yallakanci daji, yallakanci namomin daji, kuma sun samu hulɗanya. Yana sai da naman fatocin daji, kuma yana sai da naman daji da fatoci. Can kuma su wasu ana samun kihi yan ruwa ne, har sun samu galaba a duniya, sun samu dorina a cikin ruwa ɗin. Don haka nan suka samu duk tsawon ruwa, shine zarmi, Larabci ne, harshen Abu Yazid ɗin ne, zarmin ruwa tun daga farko ƙarshe ganda nasu ne, wanda suka hito daga Mali da ba zarma dan Nijar ake ce musu zarma ganda, masha Allah. Kenan can in ka ji akwai yaren da ake ambata musu, masha Allah. Kai duka fami guda ne, wanda in ka gewaya ita Daura mu nan, za ganin akwai yan uwanta Gware, Cuware, Gwandare, masha Allah. Kuma duk inda ke tabkuna shi Cuware shi ya invantan Hillani da Bare Bari, masha Allah. To kenan ita Babarbara kenan Khadija Mangu, da haka ake cewa Gobra ɗan Dijam ne, masha Allah. To tarihin dan saboda Khadija Mangu, Khadija ake ce mata. Nan kuma Guga wadda ka ba da Katsina, jikanyar tsatsan Abu Yazid, ita ma Khadija take, wadda ake cewa ba ni ruwa Khadija sai ta durƙusa, masha Allah. Kenan duka famin guda ne. Kenan mai tambaya akan Zabarmawa, idan ka duba Hamdallahi akwai tsatsan Gobir ɗin wanda ya auri Bazabarma nan. In ka diba Filin Ige, tsatsan Gobir ne da Abzinawa wanda aka ce musu Gubawa kenan, wanda aka samu Filin Ige. Masha Allah. In ka duba Niamey, ɓangaren tsatsan Abu Yazid ne da Khadija Mangu, wanda aka samu Ba'ari, wanda aka samu Niamey, wanda ake za ga Bazabarma tana cewa ga tsinciya ba ni gado na kuma a baje wannan auren. In ka diba sansanin Hausa dukka dai kai tun daga wannan hulɗanya da ake yi ta Gobir, Zarma Ganda kenan, za gani akwai cuɗanya da mu da su gaba ɗaya, duka fami guda ne. In ana tambaya kuma tarihi ke buɗuwa. Masha Allah. Kenan wannan tambarin Arewa da haka nan duk gidan sarki za ga ana yin wannan tambari na Arewa. Tambari ne wanda waɗannan mutane da aka ambata daga ciki, wannan babban riga dai na fassara maka fata ɗin. Sai kuma daga sama za a ganin gehe huɗu, shi Abu Yazid ɗin ya yi mata uku. Kowane gefe za a ganin ga mata, ga mata, ga Khadija Mangu, ga Iya Riye, ga kuma Fatima, ga shi Abu Yazid ɗin nan. Duka wanda aka ɗauko tushen shi, in ba daga cika ba, za a ganin daga tsatson Abu Yazid da Daurama, ko tsatson Abu Yazid da Fatima, ko tsatson Abu Yazid da Ruye, da 'yan ruwa ake ce ma Zabarma a da, da 'yan ruwa suke. Da suka zo 'yan ruwa ake ce musu, sai su koma kuma Zarma Ganda da aka haɗu tare da su. Dan Bazabarme in ka ce mishi ɗan uwan shi na kud da kud, ya ga Bagobiri, ya ga ɗan uwa na kud da kud. Da in ka zo Hamdallahi, ka zo Filin Ige, ka zo Niamey, ka zo sansanin Hausa, duk akwai bayanan Hausawa da Gobir ɗin, masha da Zabarmawa ɗin, masha Allah. Dan nan aka masu suna ma Zabarmawa, Zarma Ganda, zarmin ruwa. Larabci ne, harshen Abu Yazid ne kenan aka ce zarmi, tsawon ruwa, ganda ƙasar su ce, c'est leur pays kenan, fleuve tun daga farkon shi har ƙarshen su duka nasu ne. Zumuncin mu guda da su, duka jini guda ne, yana wartsuwa ko ina da ko ina. Tahiya ce take tahiya. A kaɗan daga cikin tarihi, sai ana ba da tarihi kenan, bayanai na ƙara buɗuwa, sai a gane juna. Duk wanda ƙabila da take son ta san yaya ake ko ya tushen take, a ɗora rubutowa a wannan gidan rediyo na Katsina da Gobir TV kenan, za a yi bayani. Mai ba da labarin dai Abu Alhassan Kosau daga Maraɗi, lamba ta 96 10 77, ko in ce 81 33 13 59. Masha Allah, Abu Alhassan Kosau daga Maraɗi. Masha Allah, Abu Alhassan Kosau daga Maraɗi. To akwai rarrabar baki wa nan inda na ce maka Gobir ɗin nan, ka san tsibiri daban, Gobir daban. Ɗan tsatsan Daurama feyi bakwai na Hausa, akwai tsibiri wanda shi Duna ya bi inda baban shi yake, aka yi aska uku cikin jikokin jikoki ga aska tara. Kenan akwai tsibiri, akwai ɓangaren Fatima, akwai ɓangaren Khadija Mangu. Masha Allah, zancen tsibiri nake maka, ba zancen Gobir ba. Dan Gobir gaba ɗaya ɗin ne jama'a duka tsatson Gobir. In an ce Gobir, to an ce maka Hausa. Kenan mutumin ne mai hawan ƙaho, mai hawan sa. Masha Allah, in an ce maka mai Hausa, an ce maka Awailan rani. Da haka zaka ce buzu ɗan Awailan ne. In an ce maka buzu kuma, kenan fatan nan ce wadda aka yi Agalami, Kurwa da Gades, duk suna guda ne. Ko a ce maka, an ce Arewa, to Arawa ɗan haɗakar ce da aka yi gaba ɗaya, aka duk wata ƙabila in an ka zo cikin Arawa sai ta shige wurin. A ruwa yake. Kenan a cikin Ayarwa akwai A Abu Yazid, akwai I Iyari da can farko, akwai kuma re ɗin nan 'yan ruwa, su Zabarmawa ɗin kenan. Duk ƙabilan da ke nan cikin Sahara da ɗako tushen su, sai kaga an sa su cikin wannan Arewa ɗin nan, 'yan Arewa ɗin nan ne. Sai an ɗauko, sai dai mutum ko in ya ƙiya. Kenan can farko da nake ce maka Gobir, ba Gobir mai rarraba baki ce, tsibiri nake ce maka, wanda hukar yankanta ta nihi arewa, wanda ake cewa aska tara. Wannan babban riga kenan tarihi ne mai tahowa yanzu. Can da aska biyu ma suke yi kenan, Abu Yazid ɗin da Iyari ɗin. Masha Allah. To akwai masu rubutu da dama, akwai da yawa foyan mu wanda ke zowa. Misalan in ka zo ana cewa tantabara tara, kwai tara, ɗa tara, za su gari tara, inda mutum tara, in ji mutum tara, in an game tara lissahin zai zamo tara. Za ga lissahin tara ne ake cewa duk lissahi in ya gamu da tara, an aka ce kaza so kaza so tara, to duk lissafin ko na nawa ne za ganin ya zama tara. In ka ce tara so biyu, za ganin 18 ne. In ka gama ɗaya da takwas, tara ne. In ka ce tara so uku, To za a ganin 27 ne. In ka gama bakwai da biyu ɗin zai zama tara. To duk lissahin tara in ka gama ka ruɓanya shi so tara ko so dubu nawa ka gama da tara, to lissafin sai ya zama tara in ka game baƙaƙen. Masha Allah, sai lissafin ya zama da tara. Masha Allah. To za a ganin kuma ana baya don fa na gaishe ki na ki gaisuwar don fa da mi aka fafara fara mi za a ganin sarakan da aka gaina da poem ɗin da ake gai na ƙauyen nan. Dama tarihin mu, tarihin Hausa nan ya taho. Dan tambayoyin da muke ga tsohi ne za ga an ɗauko poem na Hausa ko shalelan da ake yi ko kuma zabaici ko kuma al'ada dai, to ya taho da girshi biyu ne. Ko kana ɓangaren al'ada ko kana ɓangaren Abu Yazid, shi mai farauta ne, shi malami ne, kuma ɗan kasuwa ne wanda ake cewa rumus aji kenan, yana shanya nama busasshe a samu rumji wanda ake ce ma kilishi a kille shi. Masha Allah, kawo bayanan da muke ta baku tarihi. Labari ne yawa gare shi in tarihi ne, in ba tambaya ake yi ba sai wannan ya ɗauke wanda duk inda ka shiga kogi ne, ko da ke labari harshen damo ne, kowa da abin da ya saurara. Abu Alasan Kosau daga Maradi. To masha Allah, Abu Alasan Kosau daga Maradi. Cikon bayanan ita yankin Hausa ko a ce yankin Gobir, za ga an yanka shi biyu ne don alƙawalin da suka ɗauka na ba da rabin yanki ga wanda ya kashe macijiya. Wanda za ganin in ka dibi shi Abu Yazid ya ɗauki gabas, don saboda yana mai da gaba gabas yana sallah, sai a ce gabansu gabas, gabansu gabas. Ya ɗauki gabas, ya ɗauki kuma arewa inda yake matar shi Fatima, ya ɗauki haɗakar da aka yi aka game dukkan ƙabilu gaba ɗaya aka yi a arewa, aka cewa arewa. Abu Yazid na 'yan ruwa ko kuma na masu kwalliya, masha Allah. Ita kuma Daurama ta ɗauki iyamma, duk dangin ta bakin ruwa sun mallaki bakin ruwa da ke ta shahi ɓangare ɓangare, ta ɗauki iyamma. Kuma nan ta ɗauki gusamun, wanda ake cewa gusamun daga nan 'yan gusamun, 'yan gusum, gusamun ko a ce 'yan kudu. Da ta ga ta yi kyau rigar da aka yi mata ta kwalliya, sai ta ce wadda nan kilgon nan da muka bi bayani, yar da kwaikwas rama kenan, yayin ku duk, yayin kudu. To ana ce musu 'yan kudu, babba a gare su ga 'yan kudu ku duka kenan, duka wannan 'yan uwan nasu wanda aka tarda gaban su gware, tware, gwandare da 'yan ruwa ɗin gaba ɗaya, duk masu kwalliya ne wanda da kuɗi ma ake kwalliya, masha Allah. To don haka nan ta ce yayin ku duk yar da kwaikwas rama, masha Allah. To shine ita ɗauki gusamun daga nan kina na ce gusum, ta ɗauki iyamma, sunanta ne yamma, iyamana kenan, duk yankin ruwa ta mallake shi. Sai kuma cwari da ke inda ke tabkuna inda ya tabkin cwadi, masha Allah, wanda ya yi ma Abu Yazid da ya zo kariya, kuma wanda ake cewa na yamma gaci ɗaya cwari. Tarihin na da yawa. To kaji kusurwai guda huɗu na Hausa. Na an ce Hausa laƙabi ne na mai hawan ƙaho, ana ce mishi ayiro, ayir, ana ce arewa. Dukkan muna yan arewa ne, tun daga bakin Kaduna abin da ya yi nan bugajen, duka mutanen arewa ne, masha Allah. Kuma duka kai har bakin ruwa, tun daga bakin ruwa nan duk abin arewa ne, masha Allah. To Allah saka da alkhairi, Allah sa dai ka dan fahimci wasu abubuwa kaɗan. Na tambaya ke buɗe tambaya, masha Allah. Duk inda aka ɗan kuskure ma da an haɗa can kogi ne, sai ga labarin ya janye. Abu Alasan Kosau daga Maradi.